Shi kenan, wanda ya daidai da yadda yake, ba shi kenan ba. Muna cikin Suratu Muhammad, aya ta 12 za mu tashi insha Allahu. Kafin tashi akwai sanarwa guda biyu. A ta farko akwai direban mu wanda aka fi sani da Malam Ɗayyabu, wanda kusan duk zagayen da za a yi shine direban mu na tafiye-tafiye kusa ko nesa. Jiya ya ɗan samu azdan da mota, amma mai sauƙi ne, an ɗan yi ɗinki dai aka da haka girar ido haka. Muna fata Allah ya ba shi lafiya. Sai dai a cikin azdan ɗin kuma akwai cikin fasinja ɗaya da Allah ya karɓi rayuwarsa dalilin haɗarin. To Allah ya gafarta wa musulmi duk inda suke a faɗin duniyan nan. Ba sai wanda aka sani ba, har wanda ba a sani ba, matuƙar musulmi ne, to muna fata Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sanarwa ta biyu, akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na Ashabul Kahfi wanda yake ‘yan kusa da Sheikh Abdul Jabbar, yau ya kawo mana ziyara yanzu haka, kuma ya roƙi ‘yan mintuna ko da 5 ne, yana da saƙon da yake so ya isar ga al'ummar musulmi, kuma in Allah ya dana yi alkawari za a ba shi ‘yan mintuna. Ka san wannan majalisin na mai neman gaskiya ne. Ba na wai wasu mutane ba ne dunkulallu, tunda mu ƙur'ani ce mana ya ko Kirista in ya zo, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi summa ablighu ma'amana. To balantana musulmi ya kawo mana ziyara, musulmin ma kuma irin waɗanda duniya take da buƙatar su ga ƙarya, su ga cin mutunci, su ga zagi, su ga hatsaniya ga manzan Allah da iyalin gidan manzan Allah. Suna neman turewa, ana neman ture su kuma. To saboda haka wannan babban bako namu a Sheikh Malam Isa, wanda yake na hannun daman Sheikh Abdul Jabbar ne, mune maka maraba. Muna fata yadda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai lafiya. Kuma a ƙarshe insha Allah za mu bashi 'yan mintuna domin ya tofa mana ya tsaraba ko da kaɗan ce ta mintuna kaɗan insha Allah. To aya ta 12, duk kowa kokowar da yake yi dai a shiga gidan aljanna, kowa ya tashi dai shi ɗan aljanna ne, ba mai ɗaga yatsa a duniya ce ni ɗan wuta ne. To amma aiki yana nunawa kuma, amma kowa in dai musulmi ne shi ganin kansa yake ɗan aljanna. To amma lamarin kuma ba haka yake ba. Allah ya ce inna Allaha yudkhilul ladzina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Na'am.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
To ya isha. Yanzu ka cije an ƙara ma ka ɗora, zan jawo hadisi in cije ni ma a ɗora an ƙara gaba. Inna Allaha yudkhilul ladzina amanu. To nan matsalar take. Kowa dai buƙatar sa a ce mai shi ɗan aljanna ne ya samu, wani ma bayan bai samu ba ma har wani yake rabawa. To shi kuma Allah ya ce yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da waɗanda suka yadda da littafinsa, wa amilus salihati, suka yi ayyuka irin gyararru wanda Ƙur'ani ya nuna. Idan Ƙur'ani bai yi sainin ba, sunansu amalus sayyi'at. Zai shigar da su ina? Jannatin, aljanna tajri min tahtihal anhar, wadda ƙoramin nan masu tarin yawa suke gudana. Wallazina, nan gaba za a yi mana bayanin su ma tarin yawa ɗin. Wallazina kafaru, amma waɗanda suke maguzawa ne, yatamatta'una, suna holewa su ji daɗi yadda ransu yake so, ba ruwansu da doka, ba ruwansu da halal. Wa yakuluna kama ta'kulul an'amu, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Fannaru masa wallahum, dan haka wuta, wannaru, dan haka wuta masa wallahum ita ce mazauni a gare su. To idan Allah ya siffanta mutane suna rayuwa kamar yadda dabbobi ke yi, to matsala ta faru. Shi yasa ake samun duk wani irin nau'in ta'addanci wanda shi matsalarsa ina zai samu kuɗi. Kuma a malamai akwai irin waɗannan.
A gwamnatoci akwai irin waɗannan. Wani ya shiga aikin gwamnati ne kawai don ya samu kuɗi, wani kuma ya shiga malinta don ya samu kuɗi. To in dai kuɗi ake nema, kasuwa ake shiga. Eh, kasuwa. Amma in ka shiga gwamnati, amana ce aka baka ka tsare rayukan jama'a. Ba ka zo kana muzurai a titi kai ga 'yan labai ba, ba laifin tsaye babu na zaune, kawai ka riƙa karɓa 50, 100. To ranar da mala'ikun wuta suka karɓe ka, abin ba zai maka kyau ba. Shi yasa Allah ya ce akwai irin wannan ya kuluna kama takul a nan, ƙarfi da yaji fa sai an ƙaƙalo maka kayi laifi, ƙarfi da yaji, musamman ta koro shi daga gida. Ka san na gidan su ne ‘yan labai fa, ba wai mai sa kaki a titi ba, wannan duk hayaniya ce. In ka ji an zazzara ido wana cewa billahi lazi ko kai ne ubana sai na kai ka, to da ka koma gefe ka bayi 200 shikenan ka bi ubansa, ba zai kai ba. To irin waɗannan su ma suna nan. Ka san baka sakin tumaki ka ce dan Allah dan annabi ku ga girman manzon Allah, kar ku shiga gona kowa ku kiwo ku dawo. Ina jin kamar ba za a yi wannan ba.
Ba a yi.
To su irin wannan mutanen haka suke, duk inda Allah ya musu iyaka. Kuma inda matsalar take jama'a, masu wannan rayuwa kamar ta dabbobin, to ba su cika tara ma wani abu a duniya ba, a lalace suke karewa. Shi yasa ya ce wa ka ayyin min qaryatin, akwai da yawa daga cikin alƙaryu, alƙaryar da hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, wadda ta fi alƙaryar da muka fidda kai ma ƙarfin mulki. Kaga ana magana fa ƙasar Maka, ƙarfin kuɗi, ƙarfin mulki. Kasan ana magana jin daɗi fa ba a haɗa Maka da Najeriya. Mutum haleburanci yake yi, ana neman sa kamar ɓarawo, ya gudu nan ya ɓoye nan, amma ba zai so ya dawo gida ba, saboda nan ba shinkafa kaza, sai shinkafa tsakuwa. Ina zai dawo alaji? Sai ga mutum ya je da tsayin samalan kamar abin kirki, ga ya dawo yana huci ya cika. Tun a nan ne ba cika zai ba, haka zai lalace. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mun to duk girman alƙarya, duk ci gabanta da tattalin arzikinta, in ta taɓa littafin Allah sai ta wargaje ta lalace. Wannan shine makoma kawai. Sai ya ce hiya ashaddu min qaryatika allati akhrajatka ahlakanahum, da suka taɓa Allah mun halakar da su. Fala nasira lahum, ba su da nasiru, kuma har abada ba za su same shi ba. Afaman kana ala bayyinatin, yanzu wanda ya zamanto akan dalili min rabbihi na mahalicinsa, da ka taba shi zai ce ga inda aya ta ce, kamar zuyina lahu su amalhi, zai zama daidai kamar wanda aka ƙawata masa aikinsa. Ai manzo Jibril ya zo, wanda ya zina, ya yi sata, ya sha giya zai shiga aljanna, wanda ya karanta Qur'ani kuma a ɗauka a sa shi wuta. Ai haka karatun yake. جاء جبريل إلى النبي فقال يا محمد من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة وإن زنى وإن سرق وإن شرب الخمر. Ni kuma na ce wa in qara alqur'ana inda akwai adalci. To ba wa ya sa shi wannan surutun? Ni ma na ƙara nawa, kuma a fitan min da nawa a ce ba sahihi ba ne. Wa in qara alqur'ana, in har waɗancan sun samu shiga, nawa ya daɗe a ciki ma tukunna. Shi yasa an ƙawata masa, shi zai yi abin da ransa yake so kuma ya sa kansa aljanna, shi kuma da ya zo ya ɗauke kai sa ka wuta, ko shi ya gina kuma bai adalci ba. Wata bau ahwa'ahum, saboda sun biye wa san zuciyarsu. Ya ce to ga misalin yadda aljanna take.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Ya ce masalul jannatul lati, misalin aljanna nan wacce wa'idal muttaquna, aka yi alkawarinta ga masu tsoron Allah. Sai aka maka wato ɗan headline, abin da masu jarida suke cewa, ko kuma somin taɓi. Fiha anharun, a cikinta akwai ƙoramu, naharu guda ɗaya, anharun sai ka bawa Allah shi ya san yawansu. Min ma'in, na wani irin ruwa, ruwan gairi asirin, ba wanda yake gurɓatacce ba, wa anharun, da wasu ƙoramu masu tarin yawa, min labanin, na nono, wa an lam ya tagayyar ɗa'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai taɓa canzawa ba, wa anharun, da.
Da wasu ƙoramun min kamrin na giya ba irin taka mai wari mai bugarwa ba, Lazzatin sunanta wannan, daddaɗa lisharibi na saboda mashaya.
نعم.
Wa an Harun, da wasu ƙoramun min asalin na giya musaffan wanda an tace ta tsagwaranta, haka yake ko?
أصل.
Asalin min asalin, me nace ne? Wa an Harun min asalin musaffan, da wata zuma irin wadda an tace ta ta musamman ce, baka shan guba balle ta ɓata maka ciki.
نعم.
To duka wannan tanaji, duk duniya ci gaba yanzu babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya da take da ƙorama ta nono, ba a zo ma zuma ba tukunna, ko rijiya. Sai ce wala fiya min kulli samarat, duk wani nau'in kayan marmari suna da shi a ciki, wa magafiratun, sannan ga abin da ya fi komai daɗi, ana yafe ma, kana yi an ce an yafe, kana yi ba ranar kamu, min rabbihim, daga mahalicinsu. Sai ce kaman huwa, yanzu wanda ya tsinci kansa a wannan rayuwa zai zama daidai da wanda kalidun finnari, mai dawwama ne ciki. Wasu ma'an, za a shayar da su wani irin ruwa hamiman tafasashe, faƙaɓa am'a'ahum, zai riƙa tsinka kayan cikinsu.
سبحان الله.
To sai Allah ya ce duk bayanin da Allah yake na Alƙur'ani akwai wasu nau'in munafukai suna nan, su kuma ba a yi magana a kansu ba sai yanzu kuma muka zo kansu su kuma.
نعم.
Wa minhum man yastami'u ilayka.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم.
Kaji ya ce lala muna buƙatar kujera ɗaya a nan. Idan a Sheikh Malam Isa baƙonmu yana kusa, Allah ya dawo nan kan kujera. Ya ɗan dai fita baya kusa yanzu, amma ban sani ba in ya dawo, da Allah muna buƙatar ya dawo nan. Wanda na gabatar ɗazu farkon karatu. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su masu sauraron manzan Allah akwai man yastami'u ilaika, wanda yana nan yana sauraron ka, hatta iza kharaju min indika, har akai lokacin da za su fita daga wajenka. Wasu irin jama'a ne su kuma nau'in su kenan, da su za a fara shimfiɗa tabarma annabi, da su za a naɗe, amma ba sa naɗa komai na Alƙur'ani. Haka za su zo, haka za su koma.
سبحان الله.
Hatta iza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma, za su ce waɗanda aka hore wa ilimin sun zo don jin ƙur'anin, don sauraron mai ƙur'anin ya faɗa. Sai an bar gurin a riƙa cewa ma za ƙala anifan, ɗazun nan wai me yake faɗa da yake bayani akan kaza? Ka ji fa yana wurin amma zama kamar gunki kuma a gurin.
سبحان الله.
Su ma ina a'a ya ji ne, amma hankalinsa ba akan ƙur'anin yake ba.
Ba nan yake.
Amma in kai magana zai ce to da ni aka fara, da ni aka tashi. Su kuma suna nan. Ulaika allazina ɗaba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya buga su tamfi na munafici a zukatansu, wata ba'u ahwa'ahum, saboda sun bi abin da ransu yake so.
نعم.
Akwai waɗanda dama babu yadda za ka yi, wa manadallu mimman ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah. Akwai in wato wanda yafi kowa matsala a duniya, wanda shi in dai aya ta saba wa abin da ransa yake so, to komi hujjar aya ba zai ɗauka ba. Sun fi kowa haɗari a duniya, kuma suna nan jibge. To wanda ya zauna shimfiɗa annabi, annabi ya gama karatun bai san ma me aka yi ba, saboda Allah wa zai zo ya masa wa'azi kuma? Ya ce wallazina me? Wallazina hata dawo, waɗanda suka samu natsuwa. A lura da irin wannan usulubin na Ƙur'ani. Bari mu ɗauka mu ce wallazina hata da waɗanda suka shiri za dahum hudan, Allah zai ƙara musu wata shiryar. Sabon wahayi za a ƙaro. To ashe kaga maganar da muke ta yi, akwai guraren da natsuwa ce za ka bayar ka zauna lafiya.
Shine.
Shi yasa ce wallazina hatadaw, waɗanda suka natsu. Ai dama an gaya maka su suna sauraron annabi, amma ba sa tsayawa su mai da hankali su ga me ake faɗa. Suna sauraron Ƙur'ani, ba sa tsayawa su ji me ake faɗa. Sai Allah ya ce to akwai waɗanda sun natsu, zadahum hudan, Allah zai ƙara musu natsuwar kuma, wa atahum taqawahum, zai ba su sakamakon tsoron Allah da suke da shi.
Ƙwarai.
Sai ce amma akwai wasu, fa hal yanzuruna illa me?
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ya ce akwai waɗanda hal yanzuruna, duk irin abin da za ka gaya musu ba yadda za su yi ba, ba wani abu da suke jira illa sa'a, sai tashin kiyama, an tatihum bagdatan, ta zo musu kwatsam. Faqad jaa ashraduha, sai Allah ya ce to ai tuni sharɗan da duk za a kafa na zuwan kiyama ya zo. To na ake artabu da malamai da Qur'ani, da malamai da Allah. Idan aka ce ja'a, duk balaraban duniya baya nufin sa ya ji'u. Sharɗa duk da ake buƙata sun zo, sai ka ce a'a Allah, da sauran bullowar rana daga yamma ta gabas, da sauran bullowar taguwa daga dutse ta yi yarfin tawada, ta yarfa wa ɗan wuta baƙi, ta yarfa wa ɗan aljanna fari. Jama'a, ku duba ayan nan ku gani fa. Faƙad ja'a ba sharɗuha ba fa, ashiraɗu jam'in duk wani sharaɗi da za a kafa na kiyama za ta tabbata. Annabin ƙarshe ya zo, littafin ƙarshe ya zo, su ne manyan sharɗa. Babu duk wanda yanzu ya daki ƙirji ya ce shi annabi ne, to sunansa dai ɗan wuta. Kuma duk wanda ya daki ƙirji ya ce akwai littafi kamar ƙur'ani, to sunansa ɓatacce. Sharaɗin littafin ƙarshe wanda ba na littafi da zai zo kamar shi ya riga ya zo. Annabin ƙarshe wanda ba sauran annabi ya riga ya zo. To wani sharaɗi ya rage kuma? Kuma shi Allah da ya yi magana rana da wata sai ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan ko tahwilan. Sai ya ce anna lahum fa anna lahum, haka yake ko? Ta yaya suke da irin wannan tunani? Iza ja'atuhum, idan aka ce kiyama ta zo musu, ta yaya haka yake? Iza ja'atuhum zikrahum, idan bayanin su ya zo na sakamakon aikin su ya zo, ta yaya suke jin za su iya kare kansu? Yace fa'alam, ba kai ƙoƙarin ta cewa la ilaha illallah kadai ba, inda matsalar take fa'alam, ka yi ƙoƙarin gano annahu yadda lamari yake, la ilaha, ba mai tsara dokar a yi ko a bari, haram ko haram ko halal, sai ce illallahu, sai mai suna Allah. To idan ka gano wannan, to nan ba Yahude, Yahudawa suka yawo da hankalin musulmi, kuma illa masha Allah dole ka tausaya musulmi. Man qala la ilaha illallah da kalal janna. To ni ban san iya wanda na faɗa ba, kai ma baka san iya wanda ka faɗa ba, amma da ka ce musu ga abin da Allah ya ce, sai a fito da kai da aljanna a ce to an mai wuta, wai ta yi expire kenan. Man qala la ilaha illallah da kalal janna. Har wani hadisi ya zo ma wai idan an gama mutum hisabi kakab, aka ce to fa kai ta riga ta ɓaci, wuta zaka. An raka ka kana tafiya duk da tsayinka kamar raƙumi, wai sai a ce to an manta la ilaha illallah fa tana can ta toshe ƙofar wutar da za a kai ka. Ta ce ba yadda za a yi ka shiga. Ya faɗe ni a duniya ba wanda ya isa ya sa shi wutar. To wannan karatun shi ake so. Ka ɗebi mutane ka zuba aljanna, kai baka san inda take ba, kai baka san ma inda take ba. To jama'a, yanzu sauran ayoyin Ƙur'ani 6,200 da wani abu, kawai na ce la ilaha illallah shikenan, ina jira a sani aljanna. Me amfanin ma Ƙur'anin tukunna? Kalmar duk inda Ƙur'ani ya zo cewa yake fa'alam, ka ilmantu, ka gane wai meye ma'anar la ilaha illallah. Duk rigimar duniya da ake ta addini da raba kan musulmi da ƙungiyoyi, rashin gane la ilaha illallah. Sai wasu suka yi fashi, suka ɗauke la ilaha illallah suka ɗora wa kansu. Kana Allah ya ce yana wane ya ce, kana Allah ya ce yana suwana ba su ce ba. Shi ne kawai karatu. To idan da haka kake yanzu ka gane, sai ce wasu gafin lizambika, ka nemi yafiyar laifinka na da, kar kai mana rowa, walil mu'minina, da sauran ƴan uwanka masu imani. In ka nemi gafara kai kaɗai, Allah ka yafe min, na yi kaza na yi kaza, to Allah da sauran ƴan uwana su ma isha ka sa su a ciki. Wal mu'minat, da sauran masu imani mata, hajiya babba da hajiya karama, duk muna kan layin nan. Allah kurakuran da nake ka yafe min, ka hada da nasu, watakila baka taba yi ba. Kuma haka aya ta ce, wallahu ya alamu mutaqallabakum, Allah shine da masaniyar inda za ku koma. In mutum ya sa ka wuta, ƙarya yake yi, bai san nan za ka koma ba, dan ba shine mai hisabi ba. In ya sa ka aljanna, nan ma ƙarya ya maka, damfara zai maka, ka jira Allah ya sa ka.
Wa maswakum, Allah shine mafi sanin inda za ku zauna lafiya.
نعم.
Wa yaqulu allazina amanu laula.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Kaji Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu, akan raba a gaya wa masu imani. To wai Allah ya ce bai san kaza, kuma annabi ya ce ka ai kaza, mu mun yi kaza, laula nuzila sura, me yasa sura? Akramaka Allah, ga bakon mu ya zo, ga kujerar ka na ustazu, bismillah. Wa yaqulu allazina amanu, ana gaya waɗanda suka yi imani galatsi. Ka san wani lokacin ma idan annabi zai wuce, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, sai a ce hai hata hai hata, eh, shiru shiru dai, lima tu'adun, abubuwan da ake muku alkawari. To nan gurin sai su ce wa masu imani laula nuzila sura. Ah, to yanzu mun yi wa annabi galatsin, me yasa sura bata sauka akan mu ba? To in Allah ya ƙyale, fa iza unzila suratun, da zaran an saukar da wata sura muhukama wanda an tsara hukuncin ta bata buƙatar kwaskwarima, wa zukira fi halqitalu, ka san Allah yana tabo dan adam. Wato in a jarabawa ce mara daɗi, duk jarabawa duniya bata kai a ce tafi kai yaƙi ba. To me ƙoƙarin kana zaune kana wa'azi, kila ma wani a cikin fanka, wani a AC, hankali kwance, a ce ɗauki makami. Rayuwar da annabi ya da sahabban annabi, babu wani ɗa a duniya da ya isa ya taka matakinsu. Kana zaune da safe za a ce annabi yana kira a fita yaƙi, kai ko sai dai a kira ka a ce kwastomomi sun zo ƙofar bai, ko ba haka ba ne? Me ƙoƙarin? Shi yasa Allah ya ce ba za ku taɓa kaiwa daidai da matakin sahabin annabi ba. Shi yasa da zaran wazu kira fi alqitalu, wannan ayar an ambaci yaƙi a cikin, ra'aital ladzina fi qulubihim maradun, za ka ga waɗanda suke da ciwon munafici a zukatansu, yanzuruna ilayka, suna kallon ka. To kaga irin ta ai kallo nazaral magashi alaihi minal mauti, kallo irin wanda magagin mutuwa yake rufewa, kamar an ce gashi can suna suma. Allah ce fa'ula lahum, to kuma hakan yafi dacewa da su in dai suna son zaman lafiya. Sai aka ce da'atun, aka yi hazafin ismul ishara, maimako a ce hazihi da'atun. Wannan biyayya ita ce fa ta hau kan kowa wanda ya yadda cewa yana tare da manzon Allah. Wa qaulun ma'ruf, da zance wanda an san shi a shari'a. Fa iza azama al'amru, idan al'amari ya ci tira, falau sadaqullaha, da mutane za su gaskata Allah kawai, lakana khairan lahum, da hakan ya fi. Me ya cin tira? Yau ga maguza sun taso wa annabi. To kaddara kana son rayuwarka, wancan na so, kun tarotse kun ba annabi, kaga lamari ya ci tira kenan. Allah ya ce to da dai na tare da annabin za su gaskata, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alkhairi. Kai ba annabi ba, ko yanzu a ce gashi duniya ta taso tana ta kashe musulmi, sai a ce to gashi can suna can gidan Ma'isha, sun gama da Ma'isha sun zo gidan gajere, sun zo gidan dogo, kai ma ka ce to bari in shirya da sun zo su harbe ni. Ai musulunci ba addinin hauka ba ne. Duk duniya ba addinin da ke son a zauna lafiya, domin duk musulmi in ya san yana musuluncin da ilimi ba zai taɓa ɗaukan makami ya kashe wani ba. Amma ko ba a ce in aka ɗau makami ya kashe ka, kai kuma ka buɗe baki ba, domin kai ɗa ne a duniyar, shine bawa, kuma bawa ya zo ya kori ɗa. Allah ce bai yarda da wannan ba. Ya ce fahal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Nan kira sai ce fahal asaitum, za ku da ma ce fahal asitum kuma ƙasa kai ko? Shin fahal asaitum, kuna jin in tawallaitum, in kuka yi tawayo, an tufsidu fil ardi, kuka ci gaba da banna a doron ƙasa, kowa ya abin da rai yake so, wa tuqatti'u arhamakum, kuka katse zumuntar da ke tsakaninku kamar yadda take katsatsiya yanzu. Ba wai zumuncin wannan wana wannan ƙanina ba ne, zumuntar imani ita tafi kowace irin zumunta a cikin musulmi. Amma dalilin raba kan ƙungiyoyi fa, gabar ƙungiyoyin musulunci ta fi gaba tsakanin musulmi da kuma kirista yau.
Wani ya fi ɗaga wa Kirista ƙafa fiye da ɗan uwansa musulmi da ya tuntuɓar rashin gane wani abu. Kuma haka labarin yake. Yanzu zai ce maka mushriki, yanzu zai ƙi cin yankanka, yanzu zai ce maka ka a aure ka, yanzu zai ce a kashe ka, yanzu zai ce baka san annabi, yanzu zai ce ka zagi annabi. Kuma wallahi tallahi wannan bala'in musulmi ba za su rabu daga cikinsa ba sai sun ba ƙungiyoyi. Shi yasa ya ce wai fala sai tim tawallaitu an tuzuru fil ardi wa tuqaddu arhamakum ulaika allazina la'anahumullah. Akwai sauƙi a cikin maganar nan? In dai za a yanke zumunta, musulmi bai tausayi musulmi. Akwai ɗan ƙungiyar da zai ga an danna wani an yanka, dariya zai ya wuce.
Ce gabansa aka yi.
Yanzu 'yan ɗariƙunan da aka kashe a Bauchi na kwanakin baya, a gaban shagon wani ɗan uwa Malam Musa yake ce mun, wani ahli sunna yake cewa ai gara haka, sun je tsalle-tsallen banza, mushrikan banza, sun dawo hanya an kashe su a banza. Me ka haka bala'in ƙungiyoyi? Yanzu musulmin da Allah ya yarda da musuluncin sa zai ga an kashe Kirista ran sai ya daɗi? Ba Kirista ba, ko akuyan maƙwabcinka kaga wani ya zo ya kashe ta kisan wulaƙanci, an yi asararta, ya kamata ka jajanta masa. In dai irin wannan addini ne, ba irin sa manzan Allah ya ba. Na tare da manzan Allah ruhama'u bainahum suka yi, tausayin juna suke yi. Sai Allah ya ce afala yatadabbaru ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah ya kurintar da su, ya makantar da idanunsu. Ga idan fa yana ganin haske, yana ganin duhu, amma bai ganin gaskiya. Ai wani gurin cewa la ta'amal absaru walakin ta'amal qulubul lati fi sudur.
Haka yake.
Sai ce in afala tadabbaruna alqur'ana, wai mutane ba su bin diddigin qur'ani ne? Wata aya ta ce afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi. Wannan kuma ta ce am ala qulubin aqfaluha. Allah ce ko a zukatan nan akwai irin makullan nan na dolanci? Amsa shine eh, akwai. In banda dolanci ba yadda zaka karanta mutum qur'ani ya ce hukuncin qur'ani ba za a yi aiki da shi ba. In banda dolanci ba abin da zai sa ka karanta mutum qur'ani ya ce ba ka san annabin da ya zo da qur'anin. Wannan sai daƙiƙanci kawai, ba ilimi ba ne wannan. Innal ladzina taddu ala adbarihim. Me ma tadabburin qur'ani tukunna? Wata ƙofar da aka kulle wa musulmi aka hana su gane gaskiya, sai aka ce kai baka da hankali, baka da ilimi, baka da karatun da za ka yi tadabburi, sai dai wani ya maka. Da kayi magana ce to yanzu wannan ayar da yanzu ce aka yi ulaika allazina la'anahumullahu ko waɗannan Allah ya la'ance su, sai a ce to yanzu wani magabaci ya ce da wannan ake? Kaga kai an kulle ka. Ayar fa haka ta ce, ta gaya ma da suwa take, sai a kulle ka ce to wani magabaci ya ce da wannan ake? Wasu sun ɗauka an mutum ya riga ka zuwa duniya, daga inda ya tsaya nan za ka tsaya. A'a, kana mantawa fa, ɗa kake sunkuyawa ka haife shi ya fi ka ilimi, ko kuma ma misalin da ka fi ganewa, ka sunkuya ka haife shi ya fi ka kuɗi, ya rushe gidanka, ya gina ma, ya ma mota, kuma ka yadda. To ai da ya zo ya ce baba a rushe gidan, ce dan kaza kaza ka ni na fe ka, ni ne magabacinka tun ba san ka ba.
Ba za a yi.
A nan fa ba zai yi wannan ba. Jama'a, ilimi kada wani ya toshe ma ƙofa. Ka duba alƙur'ani, kana da hankali, yana da hankali, in dai ka san ma'anar larabci, ka duba ka yi tadabburin ƙur'ani. Ba wanda ya toshe maka wannan ƙofa, ba wanda ya buɗe wancan ya toshe taka. Yadda aka buɗe wancan, kai ma an buɗe maka. Ka duba ƙur'ani. Wannan ita ce ɗaya daga cikin illolin da aka yi wa musulmi. Sai a hana ka, a ce a'a, sai wane ya ce. To magabacin nan fa, kana ganin wasu magabatan fa yanzu da kake rayuwa da su, aikin su su yi group fa su yi wa wani sharri. To kaga da sun wuce, ƴaƴanka sun zo, sai a riƙa ja to Malam Isu, a zamanin su Malam Isu magabata ba haka suka yi ba. Ko magabatan nan fa da ka zauna da su za ka ga cewa fa ka fi su ma tunani. Akwai waɗanda ka fi su. Wanda kawai ke gaban ka sahabu manzan Allah, shi ko manzan Allah kundum ne. Amma in dai mutum ba sahabi ba ne, rashin adalci ne ma. Imamu Malik da bakinsa ya ce innama ana basharun usibu wa ukudi'u fa iza qultu qawlan yukalifu qawlan rasul fatruku qawli. Yace ni mutum ne, ina kuskure, ina shirme, ina kuma daidai. Ai yayi adalci. Yace da kun ga shirme na, ku watsar da zance na, ku koma wajen manzon Allah.
To ai ya raba rigima, kai ne kake hauragiyarka.
Ya raba ne.
Sai ce innal ladzina taddu ala adbarihim, waɗanda suka yi ridda.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
Nan kuma ya ce israra. Innal ladzina taddu ala adbarihim, wanda suka juya baya sun ce mun yadda da Allah, mun yadda da Qur'ani, mun yadda da Annabi, kuma suka canza. Su ne idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun.
Haka.
Sun yi ritaya. Ba wai a aikin gwamnati kawai ake ritaya ba, a musuluncin ma ana ritaya. Sai ce me? Min ba'da ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta fito ƙarara fili sun ganta. To waɗannan a shaytanu sawwala lahum, shaytan ya tsara musu, yayi musu gadar zare.
Ƙwarai.
Wa amla lahum, yayi musu ingiza mai kan turuwa kuma. Da ka bar Allah, ka bar Qur'ani, ka bar Annabi, to ba wanda zaka bari ka zama kafiri. Waɗannan su ne kawai. Zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu, kun ji laifinsu. Waɗannan su ne suka ce wa waɗanda aka yake bi annahum qalu, saboda sun ce wa lil ladzina karihu ma nazzalallahu, sun ce wa waɗanda suka tsani abin da Allah ya saukar. Duk rashin hankalin mutum kace mai Allah ya saukar, zai ce Qur'ani. Su sun raba sun ce sanudiukum fi ba'dil amri, a wasu ɓangaren al'amurorin za mu yi muku biyayya. Wallahu ya alamu israrahum, Allah yana sanar da koyayyin abubuwa na munafici nasu, wata ran zai tada balli.
Ƙwarai.
Yace fa kaifa idza tawaffarhumul mala'ikatu.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Am hasibal ladhi
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Yace fa kaifa, ya kake jin lamarin zai zama, idza tawaffarhumul mala'ika, a lokacin da mala'iku za su karɓe rayukansu, ya ridubuna wujuha. Yanzu ko ƙato ne yake dukan kama mala'ika ba, ka san labarin ba mai daɗi ba ne. Kuma dukan fuska fa sara wa adbarahum da baya. Zalika bi annahum muttabi'u ma askada Allah. Laifin saboda su sun bi abin da askada Allah. Allah shine mafa'ulun bihi ana. Abin ya fusata Allah. Allah na cewa ga littafi na, suna cewa ga wani abu kuma. Shi yasa abin ya fusata Allah. Wa karihu ridwanahu, sun tsani abin da Allah ya yarda da shi, kuma labarin haka yake. To tsana Qur'ani babban bala'in sa jama'a, fa aha ba da malahum, sai Allah ya rushe aikin wanda suke tsana Qur'ani. Ba yadda za a yi musulmi ya ji baya ƙauna Qur'ani a ce kuma yana da aikin alkhairi, kullun a zero yake. To an ce fa aha ba da, kuma laifin shine me?
A'a malam.
Ittabi'u ma askada Allah wa karihu.
Ridwana.
Sun tsani Qur'ani. Ai wani gurin ya gaya maka ridwanin shine Qur'ani karara. Kafin ka je in afamanitta ba'awa.
Ridwana.
To kafin ka je lirwanin aljanna da aka ce Qur'ani ne ridwani a nan, inda shi sai ka jira can ka je a gani tukun. Amma ya ce me ridwanu a nan gurin Qur'ani, kana tsanar safa ba da malam. Shi yasa da dama masu asara addini wasu ba sani ba.
Subhanallah.
Mutum a matsayinsa na malami yana ganin ya ƙoshi, ya kai bangon malinta, ya zo ya caccaki Ƙur'ani.
Subhanallah.
Ba kaza, ba kaza, ya gaza a kaza. Ni ina ganin ko shugaban ƙasarka da Allah ya naɗa kullum ba ka da magana sai ya gaza, wallahi tallahi ba zai ga mutuncinka ba.
Ba za ku shirya.
Ba za ku shirya ba. Balle Allah ba kaza, in ka ce Ƙur'ani ba kaza, ba a ga kaza ba. To irin wannan la tasalu an shiya ne fa.
In tubu da lau.
Idan aka kawo kaza ɗin kuma shine awalan kafirina.
Shi zai fara shi.
Abin da ya nema ɗin da an kawo masa shi zai fara kafircewa. Yanzu Ƙur'ani example nawa ya kawo mana da yawa. Akwai waɗanda suka nema a naɗa musu basaraki, nuqatil fi sabilillah wa ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah.
Hal asitu.
Ba qala ala siti kutuba alaikum alqitalu, ya ce kai, ya ce Allah tuqatilu. Qalu me wa malana Allah nuqatila, suka ce akan me, mu fa muka nema. Amma daga ƙarshe ya ta faru?
Alaihi.
Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun. Kaji sunan su na yanka. In ka ce nan din babu, To da su Isa fa, sa Annabi Isa fa, ka duba ga mutanensa da suka ce su bukatar su tebur da abinci daga sama ya sauka. Allah ya ce to in ku na saukar, azabar da zan yi duk halitta da na taɓa yi a duniya ba zan muku azaba, ba zan musu azaba irin taku ba. Inni
ومن يكفر بعد منكم فإني
fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin. Saboda haka shiga taitayinka, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai kawai. Shi yasa ya ce ayoyin mu da zamu walau na sha'u la arainakahum, haka yake. Ama sibal ladina fi qulubihim maradun, ko waɗanda zukatansu akwai munafici suna tsammanin Allah yukhrijallahu abdanahum, Allah ba zai fidda kulle-kullen da suke yi bane. Baka da wani wayo a duniya da za ka yi wa musulunci makirci Allah bai kwance ma zane ba. Baka da wannan waya. Sai ce walau na sha'u la arainakahum.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول.
Na'am.
والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama, la arainakahum, da mun maka shunan su. Kwatsam annabi nawa zai ce da wani da wani da wani ku tashi, munafukai ne. Kaga labari ya ɓaci. Dogo da wada da dogo da wada duk ku tashi. Ya ha gani? Sai ka sha mamaki a ce a'a, duk bakin da yake ja, to ashe bakin munafiki ne. Shi yasa Allah ya ce walau na sha'u la arainakahum kuma falarabtahum, amma duk da bamu kama suna ba za ka iya fahimtar su bisimahum da alamominsu, kuma alamomin shiga tauba ha gani. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, za ka iya fahimtar su ta hanyar tuntuɓan zance. Jiya sun yi he su manta su zo kuma akan magana ɗaya yau su yi irin ba na jiyan ba.
Su warware magana.
Haka labarin yake. Wallahu ya alamu amalakum, Allah yana sanar da duk irin aikace aikacen ku da masu yin dan Allah da munafukan. Shi yasa shi annabi mutane gani suke wallahi kawai da annabi ya fito tururuwa ake, mai ɗaukar takalmi na yi, mai gyara riga na yi, mai gyara rawani na yi, wallahi ba san yadda annabi yana yi ba. A majalisar da manzan Allah yake, idan ka tace ka samu mutum 10, mutum takwas makiya annabin ne munafukai. A wurin fa zai kira yana mitin ko yana wa'azi, fa iza kharaju min indika bayyata da'ifatu minhum ghayra allazi taqul.
Wallahu yaktubu ma
Wala tun yana raye ana fitowa daga majalisar to za a zo kuma yubayyitu bayyata da'ifatu minhum Wasu jama'a daga cikinsu sai su canza gairar lazi ta ƙulu, abin da ka riƙa faɗa a inda kake, kuma su ne wa ƙulu na da'a fa iza barazu min indika.
غير الذي تقول. Bayyata ba.
Ayar ka kamo mu. To idan haka annabi yanzu zai bayani ya ce haka Allah ya ce, wasu gajeru su koma gefe su ce to mu a gaban mu akai, kuma su canza wannan. Ina yau da a ce annabi Allah ya karɓi kayansa sai ba annabi.
Sai abin da aka gani. Gaskiya.
Ka zo ka ce da mutum ga abin da a ce a'a, ai imamuwa na an yi shi a karni na shekara 300 bayan annabi, ka bi shi ilimi ne? To a shimfiɗa annabi ma akwai munafukai masu canzawa annabi zance karewa shekara 300.
Baya baya.
Ya ce wala nabluwannakum, to ku ku ji da kyau na yau za mu riƙa jarraba ku hatta na alamar mujahidina, har mu riƙa sanar da, ba wai har mu san ba, har mu sanar da masu ƙoƙari daga cikin ku domin Allah, wasabirina, mu sanar da waɗanda suke masu dauriya ne da tsangwama da musifa ba su saki annabin ba, wa nablu akbarakum, za mu ci gaba da jarraba duk bayanan da suka shafe ku. Amma innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Matsala.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
To kishiyoyin musulmi, innal ladina kafaru, waɗanda suka yi tawaye, wa saddu an sabilillahi, bayan tawaye suke wa hanyar Allah makarkashiya. Kafirai nau'i biyu ne. Akwai wanda ba ma guje ne yana ce yana cin, yana kan dutse yana cin mushen sai shagiya, bai ma san Qur'anin ba balle makarkashiya. Akwai kafirin cikin gida ɗan aljihu, yana nan a aljihu, yaƙi kuma yana makarkashiya. Su ne wani gurin Allah ya musu hukunci kawai ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Wa shaqur rasula, saboda sun keta alfarman manzon Allah. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya qarara ta fito fili gare su.
No.
To duk inda mutum zai yi wa addini makarkashiya, lan yaruddullaha shay'an, ba zai iya cutar da Allah komai ba. Wa sayuhbidu amalahum, Allah zai ci gaba da rusa ayyukansu na banzar da suke da makircin Allah zai rusa, sai dai hanyar ta kai labari.
Haka.
Dan haka ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Fala.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
To yanzu ka duba wani batan basira da makanta. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ku waɗanda kuka yadda, adi'ullaha, ku yi wa Allah ladabi. Sai a ce Qur'ani haka yake ko? Yawa. To a cikin adi'ullaha muna da ra'ibi da garibi da murtabun da shazi da mu'annan. To adi'ur rasula fa? To ya aka yi haka? Ya aka yi haka? A wajen yi wa Allah da'a zalla ne, a wajen yi wa annabi da'a kuma akwai yaye-yaye. A duba maganan nan. Ai in dai manzan Allah ya fitar da magana, duk duniya ba ɗan da ya isa ya tsaya ya bi ta ya ce wai zai ce ta tabbata ko bata tabbata ba. Tabbatacciya ce kawai. Annabi ya yi magana a zo ana yi mata wai tankaɗe, ka wallahi ƙarya ne, ba zancen annabi ne. Annabi ya fi ƙarfin haka. Ai in annabi ya ce ku yi, kawai ku yi. Bari ma in taimake ka da wani hadisi, ba sai ka ja ayar ba. Aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu. Yace duk abin da nace ka ku yi, kawai ka ku yi. Ba mai binciken wannan zancen kuma sai mutumin banza. Wa ma amartukum bihi, duk abin da na ba ku umarni, fatu minhu mastata'tu, iya iya ku kawai ku yi. To yanzu aka ba dama ya zo ya tace. To saboda haka wannan hayaniyar ba annabi, duk wanda ya karyata annabi ba musulmi ba ne. Su ma sun san akwai hayaniyar ta wasu mutane can wanda ba annabi ba, amma tunda an yi tambarin ƙala Rasulullahi, to shi kenan. Kada yi magana ce to ya zagi annabi, ya zagi annabi, bai san annabi, maƙiyin annabi ne. Kuma wallahi tallahi bai san annabin ba. Ni dai na san ko babana ka zo ka ce to yi hankali da shi, maganarsa in ya faɗa ka tsaya ka tace, ka ɗauka duka. To kai akwai ma maƙiyin annabi irin wannan rubuce-rubucen, wai sai an zo da ibi, garibi, murtabun, shazi, mu'an'an, mudallal, munkar, makazubun, tara. Haba jama'a. To yanzu dai kun ga misali a ɗi'ullaha shi babu yawo, haka yake ko? Ba kuma tacewa. To wa ɗi'ur rasulan ma in dai shi ya faɗa ba tacewa. Kai baka isa annabi ya magana ka tace ta ba. A tace take zuwa, a tace take zuwa. A nan ake raba gari. Illa li yuda'a bi iznillah. Shi yasa da'ar a nan kawai annabi ya faɗa ka ce ka yadda.
Ita ce da.
Eh, amma ka ji ana cewa an mata harshe uku,
Ayya.
to an samu matsala.
An samu matsala.
Sai ce wala tubidilu amalakum. Annabi ya faɗa ba ku bi ma, ku yi hattara kar ku ɓata ayyukanku. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka yi tawaye suka yi makarkashiya ga hanyar Allah, summa matu wa hum kuffarun, suka mutu a matsayinsu na kafirai ba su gyara ba, falan ya gafira Allahu lahum. An yi an gama kuma Allah ba zai taɓa yafe musu ba. Fala tahinu, to kada ku yi rauni jin cewa ana tsangwama ku, ana taya muku da hankali, ana yi muku barazana. Ku dai wata da'u ila salmi, ku yi ta kira zuwa wajen zaman lafiya. Idan kun dage, wa antumul a'launa, ku ne sama da duk wani shaƙi. Wallahu ma'akum, to Allah bai na tare da ku. Kalli wani karatu, to duk duniya ba sa tare da kai, sai Allah ya ce ni da na halicci duniya da kowa ina tare da kai. Ba sai a zuba ba. Walan me? Walan yatirakum a'malakum. Allah ba zai yi watsi ya tozartar da ayyukanku ba. In dai Allah ya ce ku yi, Allah ba zai ƙyale ku ba.
Haka.
Innama me?
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wannan ita ce aya ta 38 ƙarshen wannan sura ta Muhammad, Suratu Muhammad. Duk wani malamin mazhaba bai da sura. Kaji ikon Allah. Nan gani nan bari. Amma Muhammadu da sura. Kuma abin mamaki aka ce wallazina amanu farkon surai. Wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. To a cikin wa huwal haqqu ne fa aka samu rabe-raben nan da taciyan nan. Kuma da ka ce menene nuzila ala Muhammadin, kai shiru kawai. Dole ka san an sauka kawai. To wai an saukar da Ƙur'ani ta hanyar Annabi Muhammadu, ka riƙe abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu, ba ka san Annabi Muhammadu.
Anya.
Wannan ba karatu ba ne, gilli ne, kuma da shi za ka lalace. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Kuna ganin da yadda take zama wasa. Kana nan sai aka ji an ce tsohon shugaban ƙasa ya mutu, wani garin ma sabon ya mutu, gwamna tsoho ya mutu, kwamishinan 'yan sanda tsoho ya mutu, kwamandan soja tsoho ya mutu, babban shehu ya mutu, kuma kowa ya mutu ya bar Ƙur'ani. Dan Allah ya kafa wa ɗan adam hujja. Shi yasa ta zama la'ibun wa lahu. Idan ka samu mulki, kada mulki ya sa ka ka taka wanda bai kamata ka taka ba. Idan ka samu kuɗi, kada kai ta'addanci akan wanda kake ganin saboda babu yadda zai yi, bayi da manyan mutane. Wallahi tallahi ranar da Allah ya waiwayo ka tun duniyar matar sai ka zama abin tausayi.
Dole.
Yo, masu mulkin nawa ne wasu sun zama kamar tsumma ma an manta da su. Kana ji kana gani wata ran kana gebe sai ka ji ana ta ma barazana cewa a naɗo shi ya ci kuɗi kaza. Ƙarshe ya ƙare a fursun.
Subhanallah.
Inda an baka ma duniya lahawan wa la'ibun ɗin, ka ƙare da sakarci da zuwa kallon wasan bal tun da kai tsohon gwamna ne da sauƙi. To wallahi sai ka ga mutum ya je an sa shi a kurkuku ya ƙare. Babu yadda za a yi kai rashin mutunci a mulki, taru ne ake yi, wallahi sai ya dawo kanka. Haka nan in Allah ya baka wata dama a duniya, ka yi amfani da ita bisa adalci, zaman ka lafiya kenan. Shi yasa ya kira duniyar kawai la'ibun wal hawa, wasa ne kawai da shashanci irin na wanda ba shi da abin yi mai amfani. Wa in tuminu, da za ku yadda, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, yutikum ujurakum, Allah zai ba ku ladan ku nan da lahira. Wala yas'alkum amwalakum, Allah ba zai tambaye ku dukiya nawa kuka tara ba. In ka tsaya gaban Allah ce a garin ku miliyan nawa ka tara, shekara nawa kai kana mulki, Allah cewa zai ya Qur'ani. Allah ya sa ka toshe Qur'anin kuma saboda ka samu mulki ka ce ba za a karanta shi ba, a ga yadda Allah zai toshe ka a jahannama. To rana ai matsalar babu jami'an tsaro, ba shi da kwamishinoni, babu ciyamomi wanda zai zare wa ido, mala'iku ne za su zare ma ido kuma ya zaru. Yo, a duniya ma banda dan adam mai mantuwa ne malamin wani Allah ma bai kashe shi ba wallahi sai an faɗe ka ce a ashe yana raye.
Wallahi an yi Ya yi ya gama.
Kuma mulkin faye.
An mai da shi baya.
Shi yasa ce in yas'alkumuha, inda tambayar ku zai Allah ya ce to ga addini na tsara muku, kullum kowa sai ya aje wa addini 1000. Fa yuhfikum, Allah ya tirsasa muku ya ce haka za a yi, sai ya ce tamkalu rowa fa za ku. Babu inda ɗan adam bai iya cin jarabawa irin kuɗi. A duniya in dai musulmi da gaske yake, akwai alkhairin da ya fi alƙur'ani a wajensa? Anya babu ko? To kullum kowa ya ajiye ƙur'ani 200, kafin wata wani ya kafirce. Sai ka ce to in ka ce ƙur'ani ne sabon zakka fa baka da hankali. Idan Allah ce kowa ya waye gari ya ba da ₦10, wata ran sai ka tashi bata. Shi yasa Allah ce in yas'alkumuha tabkalu wa yukhrij arganakum, Allah zai fitar da irin kulle-kullen ku.
Hantum, ga ku masu saurare, ha'ula'i waɗannan, tud'auna ana ta gayyata ku litunfiqu fi sabilillah dan ku kashe dukiyar da Allah ya muku akan hanyar Allah. Amma wani fa sai dai ya kashe a gina gidan karuwai, a gina gidan kallo, ya lalata tarbiyyar 'ya'yanku, ko ba za a ce bai san annabi ba. Ya gina gidan rawa kuma ya fito ana Alhaji a dawo lafiya, amma kai wa'azin Qur'ani ka ji an ce malam a dawo lafiya. Kuma an yadda waɗannan wai su mutane ne a idan mutane. To a yi hattara, ni dai na tabbata ko ba ka da hankali aka ce manzan Allah ya taɓa gina gidan rawa, za ka ce an yi?
Ina, dole ka ƙaryata wannan labarin.
Ya taɓa gina gidan karuwai?
Ina.
Ya taɓa gina gidan kallo da za a yi ta ashar a ihu?
Ina.
To wanda ya gina waye annabinsa kuma? Kuma ka ji wani bala'i fa malam, yaro da naira 100 sai ya ƙi ci ya ƙoshi ya je ya biya gidan kallo.
Ya ɓoye ta kai an ba shi kuɗin makaranta ya
Ko kuma ba kuɗin makaranta ya ce ba zai kashe a makarantar ba, ya dawo da yunwa saboda yau za a nuna fina-finai.
Lalle. Subhanallah.
A ɓata tarbiyyar 'ya'yanku, a wulaƙanta 'ya'yanku, 'ya'yanku su zo suna yi muku kallon banza, ana koya musu wani aiki irin na ta'addanci. Kuma ka zo kai wa'azin Ƙur'ani ya ce to irin wannan fatashin hankalin mun daɗe muna ganin shi.
Ba su fara ba ma.
To baka fara ba, gaba za ka gani. Sai Allah ya ce litunfiqu fi sabilillah. In Allah ya ma arziki kai amfani da shi akan hanyar Allah, ka gina makarantu, ka gina masallatai, ka ba mayunwata taimako su ci su ma addu'a.
Lalle.
Sai ce fa minkum man yabkhal. Allah ya san daga cikin ku akwai wanda yake rowa. To kar ka damu, wai da Allah ya ce ai wa addinin aiki yayi rowa, addinin naka ne? Ko ka ciyar ko ka ki ciyarwa, addinin ba zai bace ba. Ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wanda ke rowa yayi wa kansa rowa aljanna ne. Shi matsalar wato dan adam, musamman wannan mutanen guda biyu, akwai waɗanda yabkaluna wa yamuruna nasa bil bukhli.
Bukuli ba.
Yan bala'in kenan a cikin al'umma. Sun tara kuɗin, sun tara kuɗin, abokanansu masu kuɗi ne. Da ya ji alhaji ya ce to yanzu dai ina so wata 'yar shinkafa ce buhu 20 nake so raba maƙota, ce alhaji baka san talaka ba, baka san talaka ba. Ai talaka ba ɗan goyo ba ne. Yabkaluna wa yamuruna nasa bil bukhli. Ya hana kuma ya hana wani yayi.
Subhanallah.
Sai ce to ka je ka hana, wallahu ganiyu. Wanda ka hana din Allah ba wai dan ya manta da shi ko ya kasa bashi ba ne rabo ya kare, Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara. Nan na baku labarin wani mutum wanda aka tambaya naira 100 za a sai magani, ya hana. Ya zo mutuwa a asibiti kuma yake ta cewa Allah ka taimaka min ka tada ni, Allah na yi alkawari in ka tada ni Allah zan yi wa addini aiki. Kuma Allah ya ƙi tada shi, yana mutuwa a akawun ɗinsa ma abinda iyalinsa suka gani miliyan 800. Insha Allah ina jin ma wanda yake tare da shi ɗin ya zo yau karatu gurin nan. Naira 100 maƙocinsa ya nema ga magani bai cika ba zai saya na naira 100 ya kore. Ya kwanta kuma yana ta lallashin Allah ya tada shi, kuma Allah ya ƙi tada shi. Miliyan 800. Laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wai wannan littafin ne bai san yau ba, bai san raka'o'i ba. Ya san irin wannan miyagun ma? Wannan ba abin tada hankali ba. Jama'a ko kafiri ka gani naira 100 dai ina da wannan a banki miliyan 800. Kuma Allah ya ƙi da shi ya mutu. Sai ku je ku binne da su, ni ko wallahi komai tsoron gawa da nake hina to ne. Shi yasa wasu suna nan bala'i ne kawai a rayuwarsu. Sai ce wallahu gani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, in kun yi tawaye gaba ɗaya ma ku ce Qur'anin kun ƙaryata. Yastabdil qauman gairakum, sai Allah ya canza wasu mutanen ba ku ba, ai ta kashe ku. Ku wuce Allah ya tada sababbi kuma wanda za su yi wa Allah aiki, ba shikenan ba.
Wala yakunu amsalakum.
Sun mala yakunu amsalakum, ko ba za su zama watsatsu irin ku ba. Shi yasa ya al'ummar musulmi an cuce mu. Amma mu yi ƙoƙari, idan an ce Ƙur'ani ya faɗa, ka yi ƙoƙari ka duba Alƙur'ani. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, Muna da babban shehi wanda na gaya muku na kusa da Sheikh Abdul Jabbar ya kawo mana ziyara. Za mu ba shi 'yan mintuna ya sa mana albarka a wannan guri. Muna godiya da zumunci, muna godiya da zumunci. Muna tabbatar muku ko Kirista ya zo nan ba da niyyar fitina ba, balle musulmin da ke ƙoƙarin kare rayuwar manzon Allah, za mu karɓe shi hannu bibi dalilin faɗin Allah ta'ala: wa in ahadun minal mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Balle kuma musulmi. Saboda haka muna wa shehin malami barka da zuwa, Malam Isa, Allah ya bar zumunci. Yan kalaman da za a tofa mana, Allah ya sa su zama masu amfani gare mu, masu amfani a duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah. Bismillah, akarmakallah.
Bismillah.
Akarmakallah, da can ɗin ka.
Wala matsin ya kaga.
Dogo sai ya zauna nan ma cashi.
Bismillahir rahmanir rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Da farko dai ina Allah subhanahu wata'ala godiya wadda ba ta da iyaka. Ni a yau har na kai matsayin da akarmakallahu zai sauka ya bani kujera in hau, har a gabatar da ni a matsayina na ɗalibi. To, saboda haka al'umma, ni ba ɓoyayye ba ne. A kuma ɗauka da kyau, ina ga duk mai ɗauka a kuma yaɗa akan saƙon da zan faɗa. Ba na shakka idan ina da ubangida akan wannan abin da zan faɗa ya janye mu.
Allah ya
Idan ina da wani wa ko ƙane da yake tallafa mu a doron duniya akan saƙon da zan yi, dan Allah ya kawo mu na yaɗa al'amura wanda yanzu za a yi abu zai shiga duniya, to ba na shakka. Ana ji na da kyau? To, sai dai ni ɗalibi ne, amma akan gaskiya na yadda kowa ya juya mun baya. Muna nan daram kuma, insha Allahu rabbi. Saboda haka, ‘yan uwa, mu riƙe Allah da manzansa, mu riƙe Alƙur'ani.
Shine magana.
Ni kam, kamar yadda Malam ya faɗa, Isa nake, a garin Kunya nake. Kuma ni da kuke gani na ba kowa ba ne, amma hakikanin gaskiya ni baƙadire ne, mahaifina ma baƙadire ne.
Alhamdulillah.
Amma a kullum har ya bar duniya yana mun gargaɗi, ka koma makaranta ka riƙe Ƙur'ani.
Shine magana.
Ka koma makaranta ka riƙe Ƙur'ani. Saboda haka a Ƙadiriya mu ɓangaren Abdul Jabbaru, ni kam wa'izi ne na garin Kunya.
Alhamdulillah.
A gaya kowa akwai Aminu Muhammad, yana na a garin Kunya, Aminu Hanti. Shine muƙaddam, ni kuma ni ne wa'izi na Abdul Jabbar, wannan gaskiya ne a garin Kunya.
Alhamdulillah.
Saboda haka kaga wanda zai bibiya, saboda abubuwa ne da yawa. Kaga kada ya zamanto wani ya ce ko an yi kunshe-kunshe. Sannan ba na yawan zama a garin, ina yawan tafiye-tafiye. Na farko dai yawan makarantar karatun Alƙur'ani, ban girma a gida ba sosai. Wannan kenan. Na biyunsu kuma na fara tafiye-tafiye har zuwa Lagos. Ba abin da ya burge ni ga lamari irin na su malam akarmakallahu gahi nan. Ina da abokai 'yan izala wanda muke mu'amala, ina da 'yan shi'a, ina da waye. Amma ban taɓa ganin mutum da yake da kyakkyawar mu'amala ba irin wanda mutumin da yake ɗan Ƙur'ani. Ka sa idonka da kyau, za ka ga wallahi ba zai ci ma amana ba inda ya riƙe Ƙur'ani. Ba magana biyu, ba cin amana, ba zamba cikin aminci, ga girmamawa. Wannan abin da ya sa ni har ya zamanto nake jin su 'yan uwa ne 100 bisa 100, dan sun fi wasu nawa mana ɗariƙar. Saboda haka akwai wanda muke harka da shi ta maganin sanyi, ana ce masa Malam Iliyasu, ɗan wajen Rimin Gado ne, shi ne yake bani magani, shi ne mai haɗa maganin. Mu'amalar da muke yi da su, akwai kuɗin da ya biyo ni da yawa, to na ga wannan kyakkyawan mu'amalar. Hakikanin gaskiya wadda ta cancanta a yaba, ba kuma ba ne mabiyin Ƙur'ani ne. Saboda haka al'umma a nan gurin, duk wani abu bayan Alƙur'ani, duk abin da ya ci karo da Alƙur'ani, wallahi mu yadda shi.
Gaskiya ne.
Yan uwa, nan ni ba alfahari ba, malami ne masanin hadisi bakin gwargwado, kuma na san lugga. Domin a Lagos abin da ake kira na sahibul lugga. To Malam Inusa ya san risala, ya san lugga, afwan, ya san nahau. To ni ɗalibi ne. Amma yan uwa ku ji da kyau, wallahi a hadisan nan a yanzu Na kasa su gida uku, na wayi facali da watsi kaso ɗaya, kaso biyu kam ina nan kansu. Kun sa abin da 'yan uwana suka ce? Ta suka heuran ma za ka watsa da su. Suka ce heuran ma za ka watsa da su. To amma hakikanin gaskiya hadisan nan akwai karere. Yanzu yan uwa mu ɗau misali, akwai makabala da Malam Yahaya masu suka yi, sunanta Hadisi da Qur'ani. Abin da ya bani da malamin yana dan burge ni, shi wannan Yahaya Kagara din. Amma a ƙarshe me Malam Yahaya ya kawo masa wani hadisi, amma sai na ji malamin yana tabbatarwa annabi yayi cewa mutum yana shiga gidan mata aure, har ma sai annabi wai wa iyazu billahi ya ce matar ta bashi nono ya sha. Ta ce mai gemu ne fa, mutumin yana da gemu. Aka ce kuma ya halarci Badar, kaga ƙarshe kenan. Kun san an akwai hadisin da ke cewa Allah ya afuwa ga ma'abota Badar, komai za su yi su yi ba komai. To ana son a nuna ma fa hadisin fa ingantacce ne kuma cikin Sahih Muslim. Amma me annabi ya ce a ba da nono a sha, sai ya ce ai tunda annabi ya ce a ba da nono a sha, can yadda Allah yake cewa ɗin nan wa ummahatukum allati ko arda'ana lakum, yau waɗanda idan sun zamanto masu shayarwa ne a cikin ku, zai zamanto ba ku aure su. Amma malamin iya tabbatarwa da Malam ya cewa wani hadisin ya inganta, wai wa iyazu billahi annabin mu yana wannan. Aka zo abu nabi, aka zo maganar tsirara, wa iyazu billahi ma'aiki yana tsirara, amma al'umma suna tabbatarwa da manzo Allah wani hadisin. Sai alabi ya ce wai ai kafin a aiko ne a matsayin annabi, me ya hikima, me za mu koya a wannan hadisin, me ya fiqihun koyar da wannan hadisin? Yan uwa, yanzu mahaifinka a zo a ce ai yana ƙarami yana yawo tsirara, ba za ka ja me hikimar faɗin haka a hira a tarihi ta iyayen? Yan uwa, mu kalli abin nan da kyau dan Allah. To saboda haka gaskiyar lamari, hakikanin gaskiya, hadisi ko mutum dan mutum zai ji haushin ya je waje yana digirin hadisi zai zo ci abinci ana wannan, wallahi tallahi akwai matsala a cikin su. Billahi la ilaha illa huwa, ni dai yanzu hadisi na kasa gida uku, kaso ɗaya na yi fasali da shi, a ɗauka a gaya duniya ni nan Isa wanda nake a matsayina na wa'izi na Malam Abdul Jabbaru. To shauran kuma muna nan dai akan su muna ta bibiya. Yawwa, saboda haka wannan shine. Sannan zan ɗan waje har da wata tambaya ta al'umma inda za ku gane Alƙur'ani riko ne. Yanzu daga can wajen wani abokin muke, Malam Musa na Rijiyar Lemo ke, amini na ne, tare muke da shi a Lagos. Akwai abin da in dai zaka zauna sai ka karu da Allah yake cewa fatalaka Adamu ko rabu kalmatin menene? To ban gane me kalmatin ba, sai ƙara ɗauko mai Alƙur'ani ya ce ai qala rabbana zalamna anfusana. Sai nace to ita ce kalmar da kaga a nan na ƙara 100%. To saboda haka al'umma, alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Allah ya kama nan zamani ana bibiya abubuwa ne, wallahi ko su sun gane akwai matsala a hadisan nan. Yanzu hadisi ne aka zo aka ce iya manzo Allah ƴan wuta ne, amma fa ga wani hadisi ya ce manzo Allah yana faɗa inna Allah astafani ko min walad Isma'il ko min bani Kinanata, ya dawo idan ka ce Allah ya zaɓe ni daga bani Hashim, daga bani Hashim, daga bani Quraysh, fa ana kiyarukum, ana kiyarukum. Iyayena ba su taba abin da yake kamar a matsayin zina ba ma, Allah ya zaɓe ya tankaɗe ya rere, sai da ya zaɓa mun gari, ya zaɓa mun kabila. Ka duba gani, amma kuma sai ya zama to waɗancan iyayen da aka dinga zaɓowa tun daga Annabi Adamu, sai a ƙarshe ya zama to kuma ƴan wuta ne. Sai ka rasa ya ake haka kuma. Sai ga gaskiya akwai matsala a wannan hadisi, magana ta gaskiya. To saboda haka gaskiya ina mai tabbatarwa ko amini ko aboki in yi ganni a bidiyo an watsa, duk wani mai bani agaji wallahi ya janye mu akan wannan kalmar da ne. Billahi la ilaha illa bana shakka kowa mahaifiyata ita ta rige mu. Ina mai tabbata kuma, amma ko a Lagos ko a Kunya ko a garin Kano, duk wani wanda ya zai san yana bani agaji ko yana ganin dan na zo nan na faɗi wannan kalmomin ya janye. Saboda haka saƙon ya tafi da wannan kalmar, duk wani aboki da yake ganin na zame zai janye, ya janye, dan ba mai bani kariya sai Allah. Saboda haka ina tare da ku 100%. Inda muka saba mun saba, inda muka haɗu mun haɗu, muna fata kuma Alƙur'ani babu kamar sa. Aka rabu kallah zan ƙara faɗa akan abin da ya sanya babu kamar Ƙur'ani. Ni nan ina tara yara in tafi makaranta, in je in yi rubutu na rubu rubu, in je a yi mun darasu. Yara na su yi rubutu wanda ba su iya ba in musu, su je su samo gajala in ci su ci. Amma malam, wannan rayuwa sai na ji ta fi mun daɗi. Domin me? Yanzu ga ina zuwa Lagos zan ci in sha, ga kuɗi ga abinci, ba irin nama na gara ma zan ci, zan ci in koshi misali, ba alfahari ba. Amma akara maka Allah, me yasa waccan rayuwar nake jin tafi daɗi? Billahi lazi ina tambayar kaina wancan zaman da ne a makaranta da yara wanda za a kama wasu daga Nijar, a Megatar nake zama, zan haɗa da ƙannena da 'ya'yan uwa da 'ya'yan makota in tafi da su daga Nijar a kamo, in yi rubutu na in je a yi mun darasu. Amma ala gafarta malam, rayuwar da zan ci wannan gajalar ta fi mun daɗi akan wannan rayuwa da na fara tafiye tafiye zuwa Lagos in je in samu kuɗi din. Na fi jin daɗin lokacin da nake karatun Alƙur'ani nan da yara na a gabana. Ga yi abincin ba sai an je an samu an rage za mu ci ni da su. To amma me yasa yanzu nake jin rashin daɗi irin da? To saboda haka al'umma, Allah ta'ala ya samu dace. Allah ubangiji ya amsa mana. Mu riƙe Allah da manzansa, mu riƙe Alƙur'ani. Babu kama Alƙur'ani, amma wallahi hadisai akwai matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In babu matsala a hadisai, a cikin hadisai in babu wanda suke matsala.
Allah kada ka tahi da gurin da lafiya, saboda na riga na gane akwai matsala cikin hadisai. Yawwa, amma fa ban ce duka ba. Yawwa, wannan kalma, yawwa, ban ce duka ba. Akwai wanda ina nan ina tare da su. Yawwa, amma kuma fa a kula, duk wanda ya kara Qur'ani ba ruwana da shi hadisin, ko mun ingancin sa. Yawwa, duk wanda ya karawa Qur'ani a hadisi ba ruwana da shi. Sabanin da ina da su 100 bisa 100, amma yanzu na raba a uku, na facalar da kaso ɗaya, ina na akan kaso biyu. Su ma 'yan uwa sun ce zan watsar, 'yan uwa na can kenan. To saboda haka, amma ina na akan su. Saboda haka ana aqulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum wa kullu alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min az-zilli wa kabbirhu takbira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha. Allah ya amin. Darajar sayyidina rasulullah. Amin malam. Masha Allah. Amin, amin malam.
A waya.